بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول سمالا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
خديم سوى بالباب وهو معمل إيابا كريما وهو جيري أطالا.
Taro ne na buɗe baki wanda ƙungiyar ɗalibai na jami'o'in ƙasar Najeriya suka gudanar a birnin jihar Kano da nufin sake haɗuwa guri ɗaya domin tattauna muhimman batutuwa da kan ƙara ƙarfafa alaƙar juna. Ku biyo mu domin jin yadda ta wakana a gurin wannan taro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Taro ne alhamdulillah wanda jiya an fara shi kusan misalin ƙarfe 5 na yamma, wanda aka fara taro da ainihin buɗe wazifa, aka karanta wazifa. Bayan an karanta wazifa, alhamdulillahi kowa da kowa ɗalibai an samu wakilcin dukkanin jami'o'i har da mutanen ma jihar Katsina, jami'ar ka da take ta Dutsen Ma, Federal University Dutsen Ma, da kuma duka jami'o'in Kano, misali kama daga Aliko Dangote University of Science and Technology, Bayero University BUK, Northwest University, Audu Bako College of Agriculture Dambatta, Federal College of Education and Technology FCE ta Bichi, da Legal ta Kano, Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. Duka ɗaliban ko ina an samu, kuma a taro ne da ya haɗa maza da mata a ciki, wanda alhamdulillah an yi taron cikin annashuwa, cikin walwala, cikin soyayya, cikin jin daɗi, wanda an samu ɗalibai kusan guda uku zuwa huɗu sun gabatar da maƙala, biyu sun gabatar da harshen Turanci, biyu sun gabatar da harshen Larabci. Alhamdulillah, kuma abu ne ya ba da ma'ana, wanda duka abun yana kira ne zuwa ga ɗalibai ƙoƙarin su da jajircewa su da ijtihadin su da mai da hankali wajen kasancewa wakilai na gari da kuma su zama wakilai na zaman lafiya da kuma amsa ainihin kasancewarsu sufaye. To a yi tamassuki da haƙiƙanin halin sufayen gabaki ɗaya da kuma nuna wa duniya cewa wayannan ɗalibai cewa ɗalibai ne da suke kullum promoting a zaman lafiya da abin nan da sosai da sosai. So da kuma kira ko kuma da yin tsumagiya ga dukkanin su kansu ma ɗaliban da suke ƙoƙarin shigo da wasa cikin tsarin al'amura cewa ba inda za mu riska da wannan wasa ko wani abu. Wannan shine a taƙaice. Bayan haka aka zauna aka sha ruwa, aka yi zikirori, aka yi su diwani. Bayan an yi su diwani, aka hotuna, aka yi addu'o'i ga baki ɗaya. Kuma yan uwa an zo daga gurare daban-daban, garuruwa masu nisa, duka an zo an halarci wannan zaman. Makasudin dai abin nan. Sa'annan kuma muna yaba wa wa'annan manyan jagororinmu wanda patrons ne, wanda da ƙarshe ba a tashi ba sai da aka ƙoƙarin samun cimma manufa akan me zai zama next agenda ɗinmu, next move, next target ɗinmu. Kuma alhamdulillah wannan next target ɗinmu zai zama ma ƙara samun cikakken haɗin kai da ainihin ƙara fahimtar juna a matsayinmu na sufaye gabaki ɗaya. Ya zamana ya ce ake gudanar da misali Bayero University Kano da Aliko Dangote University of Science and Technology da dukkanin sauran makarantar, ya zamana akwai kyakkyawar alaƙa. Abin da ya damu dan wancan jami'ar ya zama shi ne ya damu jami'ar mu, abin da ya damu wancan shi ya damu jami'ar mu. Ya zama an samu wannan feeling na soyayya wa juna ko kuma alhini wa juna in wani abu ya samu, domin a haɗa kai a gudu tare a tsira tare. Sai akwai kuma wakilcin jam'iyyar ta Ansaruddin, wanda ni shugabanta na ɗalibai ni ne na je, kuma na yi kira da yabawa ƙungiyar jam'iyyar ta Ansaruddin a Tijjaniya da kasancewar jajircewar da tsayuwarta wajen cimma waɗannan abubuwa gabaki ɗaya.
Na ɓangaren shiyoyin fannoni, abin da ya shafi salaf da waye, matansu sun fi mu tsayawa su da ba kai suka fi mu ba, ba wani abu suka fi mu ba. Mu da muke mu ne asalin madarar ilimin sufaye. Kawai mun yi zaton, mun yi tsammanin ai kawai waƙa da daga kyamara a ta rawa a TikTok shine faira. Mun saki karatu, mun saki karatu, ko kuma kawai ana ɗariƙan ne matan mu kawai kamar aitan nasi, kawai an ga ana yi, kawai an ɗauka an tafi ana yi. To gaskiya akwai matsala. Abu na farko, ɗariƙa, mace tana yin ɗariƙa ne da kamun kai da nutsuwa da kuma tsayawa a gaban murabbi. Duk macen da za ta yi ɗariƙa ba ta da shehi, ba ɗariƙa take yi ba. Mu mai da hankulan mu akan tsayawa akan murabbinmu, shehunanmu. Na biyu, mu tsaya mu yi karatu, mu yi karatu, mu yi karatu from the roots, tun daga yadda Maulana Shehu Ibrahim, kan Maulana Shehu Tijjani zuwa Maulana Shehu Ibrahim, yadda suka gina ɗariƙa. Ɗariƙa ce Wacce aka gina ta akan ilimi, ilimi da falala da kuma ijtihadi, ijtihadi, ijtihadi. Tafiyar mace in ta yi kyau, wala tana finta namiji kyau a cikin halara. In dai mace ta tsaya tana tafiya akan yadda ake so, sairin da take samu, tana samun sairi fiye da yadda maza suke samu. So yana da kyau mata, sana abin da ya shafi sufi mata, abin da ya shafi wannan sabgar ta Sufi movement, tun daga wannan, from this age din na, from this stage na university, ya kamata a ce muna daga kawunan mu, muna nuna cewa mata za mu iya, muna nuna cewa. Amma kaga, ina tunanin shekaran jiya ne na ga akan abin da yake faruwa, issues din a Sheikh Khalifa Zaria nan da ake ta magana, ake ta ana buƙatar mata, za a yi wata tafiya ta use menene something, mata ake nema. Ina tunanin wasu mata ne guda uku, kowa aka ce mention su ake ta repeating. Mata ne guda uku ake ta mention ɗin su, wai an ce a kawo mata wanda ake tunanin suna da ilimi za su iya. Wannan abin kunya ne. Ina matan university ɗin mu? Suna ina? Mata uku ne fa ake ta repeating ɗin su, wai su ne ma muka yadda, su kaɗai ne muka yadda zai can make it, za su iya. Wannan a wajen mu gaskiya abin kunya ne. Mu karkaɗe carbunan mu, please, kuma mu dage mu nemi karatu sosai, kuma mu nutsu, mu bar duk wannan sabga na hakika, na rawa, na kiɗa, na waye. Mu tsaya mu san me yake mana ciwo. Ɗariƙa sunna ce. In kana neman haƙiƙanin ahli sunna, wala ka samu ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani, ka gama. Mu ne haƙiƙanin ahli sunna. Dan Malam Shehu Ibrahim yana faɗa babu wata sunna wadda manzon Allah ya wadda shi bai yi ta. Manzo Malam Shehu Ibrahim ko aikin hajji ya je, duk inda manzon Allah sallallahu alaihi aka ce ya tsaya, Malam Shehu Ibrahim ko ba zai komai ba sai ya tsaya a wurin. To mu ne haƙiƙanin ahli sunna. Ba zan ja maganar da yawa ba saboda yanayin lokaci.
الله تعالى وبركاته. عدت إليكم مرة ثانية، ولكن أنا الآن سأتكلم بلغة الهوسا إن شاء الله. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni abin da zan yi a nan shine, sunana Zul Anwar Kabir daga Jami'ar Northwest University Kano. Kuma na zauna a nan ne a yanzu saboda in miƙa godiya da duk wanda ya halarci wannan zaman. Alhamdulillah, ina jin mun kira wannan zaman ƙasa da sati 2, ai bai kai sati 2 ba ko? Sati 1 da wani abu ne zuwa yanzu. To amma da yake kowa zuciyarsa Allah ya nufa, a cikin wannan ƙanƙanin lokacin muka kira kuma jama'a suka amsa, aka zo saboda a haɗu, a ga fuskoki, mu haɗu saboda Allah, mu sada zumunci saboda Allah. To alhamdulillah, muna yi wa duk wanda ya halarci wannan wajen godiya da wannan zuwa da yi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Akwai maganan da ɗan uwa wanda ya tashi yanzu ya faɗa, Saidi Nazir ko? Magana game da Timsan da kuma Muslim Sufi. To kamar yadda muke faɗa ko da yaushe shine da Muslim Sufi da Timsan abu ɗaya ne. Da Muslim Sufi da Timsan abu ɗaya ne. Menene bambanta su? Suna. Amma idan duk makarantar da ka je ka ga Muslim Sufi, Tijjanawa ne suka ƙirƙire ta, Tijjanawa ne suka samar da ita, Tijjanawa ne suke shugabancinta. Illa iyaka akwai lokacin da mu muka tashi rijistar tamu, mun je mun samu tsohon mataimakin gwamna na garin nan, Professor Hafiz Abubakar, akan saboda shi ta hannunsa za mu samu rijista. Da muka yi magana da shi, muka kai masa takardu za mu buɗe Timsan, sai ce to yana ba da shawara, nan Kano ce, idan za a yi Timsan a wani gari, to in an zo Kano ya kamata a duba me ya kamata a yi wanda zai fi dacewa da Kano. Sai ya ce to a Kano akwai ɗariƙu da yawa, akwai wanda ma ba sa ɗariƙar, ba sa izalar, amma ra'ayikansu ya fi karkata game da lamarin 'yan ɗariƙa. Saboda haka maimakon Timsan mu canja mata suna zuwa Muslim Sufi. So, wannan shi zai haɗa kanmu. Duk wannan abubuwan da muke na ƙungiyoyin cikin makaranta ba za ka raba shi da lamarin siyasa ta rayuwa ba, da ta addini ga baki ɗaya. Shi kuma lamarin siyasa yana buƙatar zurfin tunani. Idan kai Timsan a Kaduna ko kai a Jos ko kai a Abuja, to sai ka duba ka gani shin ya mu'amalar Kano da Abuja take, ya mu'amalar Kaduna da Kano take. Sai ka ga akwai bambanci mai girman gaske, saboda zai wahala ka samu ɗan wata ɗariƙa a wani jiha in an ce ka nemo ko ɗan Ƙadiriya ne an haɗa ka da aiki. Amma a Kano ba iya ɗan Ƙadiriya ba, har sauran 'yan ɗariƙu za ka samu. Saboda haka suna ne kawai bambanta. Idan ka zo Kano sunanta Muslim Sufi, idan ka je Kaduna sunanta Timsan, in ka je Abuja sunanta Timsan, amma kana zuwa Kano sunanta Muslim Sufi. Abu ɗaya ne, ba mu da wani bambanci.
Duk inda kaga dan Timsan, kaga dan uwanka. Duk inda dan Timsan ya ganka, ya ga dan uwansa. Wannan kusan shine karin bayani da zan yi, kuma Allah saka wa kowa da alkhairi. Sannan magana ta ƙarshe, ba zai yiwu a ci gaba da tafiya a haka babu shugabanci ba. Saboda haka taron da za mu kira na bayan sallah, insha Allah, kusan babban abin da za mu fi mai da hankali a kai, watakila ma a mu gudanar da shi a wannan lokacin, shine yadda za a samar da shugabanci na jiha baki ɗaya, saboda bai yiwuwa a dinga tafiya haka ba shugaba ba. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ko mutum biyu zai tura aika, zai ce to wani ne ka shugabance ku. Saboda haka dole ne a samar da tsarin shugabanci, wanda kamar yadda sai Nazir ya sha faɗa, shine duk lokacin da wata matsala, in akwai shugabanci na state, duk lokacin da wata matsala ta faru, duk lokacin da wata matsala ta faru, to in akwai shugabanci na state, in akwai wata makaranta ce ko rijista ne ake so a samar, ko yan uwa ne a wata makaranta aka samu matsala, to shugabancin nan zai iyakar ƙoƙari wajen contacting na manya wajen ya za a yi ganin an solving din abun.
Ramano, Allah ya Ramano, ya Ramano, Allah ya Ramano, Allah ya Ramano, Allah ya Ramano. Summa salamu.
Sunana Muhammadu Nazir Kabir Sani, a wani ɗalibi daga Jami'ar Ilimin Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil, a kuma National President na Jam'iyyar Ansarudin Attijaniya. Muna gode wa Allah mai girma da buwaya da haɗa wannan fusa kuma masu albarka, fuskoki na 'yan uwa. 'Yan uwa, kamar da aka sani, alhamdulillahi, wannan wani taro ne ba za mu taɓa mantawa da shi ba, da aka haɗa dukkanin jami'o'i gabaki ɗaya na jihar Kano da all the tertiary institution, saboda munakasha da kuma ainihin tattaunawa a kan a ga juna dan Allah, a yi iftar dan Allah. Wannan iftar da muka yan uwa ya sha bamban da iftar, ma'ana shan ruwa da yawa yan uwa zaka gaskiya a sha ruwa a watsi. A'a, alhamdulillah, an buɗe farko da wazifa, an yi salatin manzo Allah, an ambaci Allah, an girmama sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an karanta makaloli daban-daban da harshen Larabci da harshen Turanci, ba don komai ba saboda dama sufanci gaba ki ɗaya ilimi ne. By the name, sunan Muslim Sufi Movement, a Sufi yugatu huwa Allah, a Sufi ibn waqti. Muna kira ga dukkan yan uwa, manufar wannan zaman ba kawai a ci abinci a watsi ba ne, a'a, mu haɗa zuciyarmu guri ɗaya. Ɗaliban ilimi, mu gane cewa akwai aiki a gabanmu. Babu ta inda za mu riski inda muke so mu riska face ta ilimin da kake. Kai injiniya ne, kai likita ne, kai manomi ne, to ka tsaya kai karatunka na noma da kyau, ka tsaya kai karatun injiniya ɗinka da kyau, ka tsaya duk abin da kake karanta, karanta da kyau, saboda ta nan ne zaka iya taimakon fiɗarka, ta nan ne zaka iya taimakon abin da kake so, ta nan ne zaka iya taimakon abin da kake da intisabi da shi. Amma wallahi azim, da rashin karatu da rashin ijtihadi da ƙoƙari, ba inda za a je. Ina kiran yan uwa, musamman matasa, mu sani cewa akwai aiki a gaban mu. Duk mutumin da yake kishin ɗariƙa da sufanci a ransa, wallahi ya san matashi bacci bai gansa ba, wasa bai gansa ba, buɗe haƙwara ka dinga wasa da duniya, wallahi bai ganka ba. Shehu Marjallahu anhu ya gaya mana lokacin da Abdul Aziz Niyazi yayi mai tambaya a wannan Shibran Hotel din, lokacin da yake ta mai tambaya, ya tambaye shi tambaya kusan ta ƙarshe a lokacin, ya mai tunanin matasa, duba da cewa zamanin matasa sun zama abin da suka zama. Ya ce mu matasan mu muna da abubuwa da muke ba su istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. Muka ba su wannan, za mu sake su je ko ina ne, ba wani magana lalacewa ko wani abu. Saboda haka, amma yan uwa, yanzu in muka duba za mu ga da yawa muna nema mu sauka akan wannan fitsarin tsarin. Sufanci gidan ilimi ne, sufanci gidan tarbiyya ne, sufanci gidan intisabi da hakikanin hadar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. In za mu ba Allah, mu ba Allah da gaske. In za ka yi wasa, ka yi wasa kawai. Saboda haka ina kiran mu, tsoron Allah da bin Allah da cire hayaniya da magu-magu shi kaɗai zai baka kuwa ilahiya ka cimma abin da ke da muradi. Da yawa da zaka ga mutane, mutum a ce zo kai magana, zo kai magana akan abin da kake, ba a iya yi. Wallahi rashin gaskiya ce take janyo haka. Amma in kana da gaskiya, ka yi karatu da kyau, kawai Annabi salati da yawa, babu wanda zaka ji tsoro, ba abin da zaka ji tsoro. Yan uwa, mu gane iyayen mu tafiya suke, halifofi tafiya yake, shane na masu kare. Saboda haka in za mu dage mu himma, mu himma, in ba mu hankali ba, kwanan nan wallahi farin gashi zai fara yawa akan mu. Daga ƙarshe za mu duba mu ga na ƙarshe, in muka duba halin da muke shiga yau, makarantar a ce ana fama da matsala kaza, nan matsala kaza, ya ƙannan mu suke, ya ƴaƴan mu suke? Wasu graduate ne a yanzu haka. Ni yanzu misali saura wata 4 na gama service ɗina, amma gashi an zo. Saboda haka ƴan uwa, mu zo mu tafi. Magana ba ta wasa bace, ba hayaniya ba ne, ba flex da wani luxury life ba ne.
In za mu bi Allah, mu bi Allah da gaske. Wallahi ba mu haɗa wannan abin wai dan a yi dariya kawai a miƙe a yi hoto a yi posting ba. A'a, mu samu feeling da aƙidar abin a zuciyarmu, ba wasa ba. Yan uwa, ina faɗan maganar nan har zuciyata. Saboda haka ina kiran mu dan zatin Allah, mu nufi Allah da gaskiya, ko mu tsaya mu yi himma da gaskiya, mu daina wasa bil qila wal qal fala tashtagilu wa bi salatil fatihi qad ishtagilu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulullah. All praises be to Allah whom endowed his wisdom, whom he wish at all and all means without wasting any amount of time. I am by name Nazir Kabir Sani, representative Jamiat Ansar Tijaniya National President here in Nigeria. Alhamdulillah, alhamdulillah. Here is the iftar that we just did now is not just to break our fast, rather to have a mutual understanding, to have a unity, to unify ourselves, pride, unity, and harmony. Let us be a good ambassador of Islam. Let us be a good ambassador of Sufism at large. Let us go back to the history. Sufism are the backbone, are the vertebral column of Islam. They are the vertebral column of Islam. So let we, the youngest, we that we are claiming that we are Sufis in our tertiary institution, let us try to imitate in as far as you are following Tariqa Tijaniya, Qadiriya, Arusiya, Naqshbandiya, Tururiya, wa ghayruhum, let us embark also. So, امتثال الأوامر واجتناب النواهي من حيث يرضى لا من حيث ترضى. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala is saying, والأمة قصدي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا وتعلم هل في الخلق أنا عليهم مدى الدهر مني والبعيد كما دنا. He traveled in ocean, علوت البحار الذاكرات وإنني علوت القرى والمنى مدح الجبال. He traveled in oceans, lands, in valleys, villages, not because of worldly pleasure, rather to serve for Islam. أروم رضا الباري لنصرة دينه وأبرز للجيل الجديد مثالا. ضعيف عليل شائب متحمس لينصر دينا لا يريد قتالا، لأن النبي الهاشمي الدهر ما غزا ولا صد عدوانا ورد دلالا. That is our role model. That is our philanthropy. That is our preferred leader. Please let us embark on what Maulana Sheikh Ibrahim radiallahu ta'ala is saying. Thank you very much. May Allah bless you. May Allah bless us at large. May Allah bless Muslim Sufi movement. Please let us embark on this. Inshallah, we are going to organize more than this gathering in the name of Muslim Sufi movement as one body. Let us work. Let us talk at one.
الله يا رحمن، الله يا رحمن.
كريما سجايا واسع
الجود ما ترى. الله يا رحمن، الله يا رحمن.
And love for Allah in His creation. Number six, benefit of spiritual brotherhood among students. Spiritual brotherhood brings many benefits, including strong unity and cooperation, increased faith and spiritual awareness, development of good character and discipline, peaceful relationship within the school and community. The Prophet sallallahu alaihi wasallam also said, "A Muslim is the brother of another Muslim. He does not oppress him nor abandon him." Hadith al-Muslim. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله، وكونوا عباد الله إخوانا. In conclusion, spiritual brotherhood in Sufism among students build a strong community based on faith, love, and mutual support. By following the teaching of the Quran and the guidance of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, students can strengthen their relationship with Allah and with one another, creating harmony and spiritual growth in their lives. So may Allah subhanahu wa ta'ala forgive our shortcomings, whatever we did in our life. May Allah forgive our sins. May Allah subhanahu wa ta'ala make us true followers of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in speech and action. Your brother in Islam, Imam Nazifi from Federal College of Education, Technical Bichi. Thank you for listening.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.